Namiji. Istimna'i mafiya yawan an ambace ti, jama'a sun ɗauka kamar akan namiji ne kawai. To istimna'i dai, kamar yadda muka sani a addinance, malamai sun haramta shi, sun ce haramun ne. Hatta malaman masabobin nan gabaki ɗinsu sun haramta, har Imam Malik yana daga cikin da su haramta. Imam Abu Hanifa ne wanda ya halatta, nan ma ala babin larura. Saboda haka duk abin da kaga shari'a ta haramta, to akwai matsala a ciki. Duk abin da ta halatta, to akwai amfani a ciki. Kamar da malamai suke cewa, ma amara Allah ta'ala bi shay'in illa wa fihi maslahatun zahiratun aw rajihatun. Allah duk abin da kaga ya umurni da shi a shari'a, to akwai maslaha bayyananniya ko mafiya yawa. Wa ma naha an shay'in illa wa fihi mafsadatun zahiratun aw rajihatun. Baya hani da wani abu a cikin shari'a har face wannan abu sai a cikinsa akwai barna bayyananniya ko kuma barna da wacce take ita ce galibi. Saboda haka istimna'i haramun ne, saboda yana cutar da ƙwaƙwalwa, yana cutar da gangan jiki, ma'ana yana rugu-rugu da wato ɗan adam, mace ko namiji. Istimna'i mafiya yawan an ambace ti, jama'a sun ɗauka kamar akan namiji ne kawai. Ma'anarsa ita ce fitar da maniyi domin biyan buƙata, wato da kai, wato mutum da kansa, mace ko namiji, su fitar da maniyi da dabara saboda sha'awarsu, su fidda sha'awarsu. To wannan matsala ita ce istimna'i, walau namiji ne walau mace. Yadda zai cutar da namiji, haka zai cutar da mace ma. Ana ce masa istimna'i, ana ce masa masturbation da turanci kenan, masturbation. Yinsa yau da gobe idan har ya kama mutum, ana ce masa wato addicted masturbation, wato istimna'i wanda ya zama wato jaraba. Akwai ma wanda yake wato compulsive wato masturbation, wanda kawai dole ne kullum sai mutum yayi, saboda al'adar jikin ta riga ta saba da haka. To idan aka saba da yinsa yau da gobe, yau da gobe, mace ko namiji, to zai samar da waɗannan symptoms ɗin, wato waɗannan alamomi. Na farko, wato gewen idon mutum ko idon mace ko namiji zai duhu. Na biyunsa, akwai yawan ciwon kai, akwai rashin ƙarfin jiki, sannan garkuwar jiki za ta yi ƙasa, yadda cututtuka da yawa za su yi sauƙin samun jiki. Akwai kuma ido su koma can ciki. Sannan kuma abu na gaba, yana saka mantuwa, ba za ka riƙe karatu yadda ya kamata ba, ko ka riƙe zai zube. Sannan kuma yana sa wato wannan mutum ya dinga jin wato nervousness, wato ma'ana ka dinga jin wato rashin jin daɗi, rashin natsuwa. Sannan kuma yana taɓa ido, ya kasance ido baya gani yadda ya kamata, yana sa ciwon baya, yana sa kasala, uwa uba yana dandake namiji. Sannan kuma yana sa mace ma wato ta kasance ta shiga inhibited sexual desire, wato ta kasance ga ta dai mace ce amma ba ta da sha'awa kwata-kwata, kamar yadda yake wa namiji. To idan waɗannan musibu suka samu, to wato an samu matsala. Shi yasa idan namiji ya yi istimna'i da yawa, idan ya zo shi ya aure, to ƙarshenta sai ya samu matsala da iyalin da ya aura. Ni ɗin nan ganau ne ba jiyau ba, na ga waɗanda suka yi istimna'i kafin su yi aure da suka yi auren, ƙarshensa dole auren ya mutu. Na ga ɗaya, na ga biyu, na ga uku, na ga da yawa. Na ga kuma waɗanda suke zaune a bisa maleji, dole sai har sun haɗa da magunguna na bature kafin a samu saduwa a tsakani. To haka fa mace ma, idan fa ta samu irin wannan matsalar, ta yi istimna'i a rayuwarta, idan ta yi aure, to ita ma za a samu matsala. Wato ma'ana yakan taɓa mutum psychological, wato yakan taɓa mutum physiological, yakan taɓa mutum pathological. Wato zai taɓa gangar jiki, gaɓoɓi, gangar jiki duka zai iya taɓa su, zai iya taɓa ƙwaƙwalwa, sannan kuma zai iya antaya maka cututtuka. Cututtuka tunda mun ambata a cikin alamomi har da ciwon kai a ciki, za ka ji ciwon baya, za ka ji kasala, sannan kuma za ka ji gazawa ta ɗan adam a ɓangaren ainihin zukuriya, wato mazantaka, ko kuma ke mace a ɓangaren ke matantaka. To idan waɗannan musibu suka samu, ina mafita?
Tabbas malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo wa wato al'umma magunguna manya-manya. Manya-manyan malamai sun kawo a cikin littattafai. Ya kamata ma mu mai da hankali a magungunanmu na gida. Saboda me? Saboda su za su fi samuwa akan magunguna na waje. Kamar yadda muka sha faɗa cewa akwai abukarat, wani wanda malamai suke ce masa abukarat a cikin littattafansu, kamar irin su Imamun Razi a cikin Alhawi fi Tibb da irin su Ibnu Sina a cikin Alkanunu fi Tibb ɗin suke cewa abukarat wani babban malami ne na zamanin Girka da ake ce masa Hippocrates, yana cewa suna hakaito ƙaulinsa inda yake cewa aliju kullum maridin bi a ashabi baladi fa innahu awfaqu li mizajihi. Ku jinyar maras lafiya da tsirran yankinsa ko tsirran garinsu, su suka fi dacewa da tsari na jikinsa, saboda atmosphere ku ɗaya, ƙasar ku ɗaya, ruwan da kuke sha ɗaya, iskar da take kaɗawa da kai da tsirran ɗaya. Waɗannan itatuwan za su fi tasiri a jikinka sama da baƙin haure. To shi yasa za mu fi gabatar da waɗanda muke da su a nan gida kafin mu shiga na waje. Na farko kuma alhamdulillah, jama'a su sauran da kunne na basira, ina so ne mu yi kifuwa ɗaya kwali, in ji Hausawa. Duk wanda ya saurare ni a wannan abun da zan faɗa zai iya samunsa in misali, musamman iya zaman karkara. Idan ba ka yi zaman karkara ba, maza garzaya ka tafi wajen masu maganin gargajiya. Kana faɗan sunan abun da zan faɗa ɗin nan, za su baka maganin akan ka je a tsadanta maka. Abu na biyu kuma, yan uwa abokanan sana'a waɗanda suke sauraron mu za su ɗauki fa'idoji a wajen su, a wajen mu, muna kiransu don Allah, don idan suka ji abun da muka faɗa, ko da za su sarrafa tsari na magani, to don Allah su sauƙaƙa kamar yadda suka same su ma a sauƙi, su sauƙaƙa, wato sai Allah sai ya sauƙaƙa mana gabaki ɗayan mu. Ɗaya daga cikin manya-manyan magunguna da zan kawo shine land caltrop, da turanci kenan land caltrops. Ana ce masa tsidau. Tsidau a dai Hausar mu ta Gombe nan, ban san wata Hausar ba, tsidau ake ce masa. Idan baka gane shi, bari na maka spelling, kai googling ɗinsa, zaka gan shi, zaka iya gane shi. Idan baka gane shi baka je wajen wanda ya san maguna na gargajiya ka nuna masa, zai gane. Tsidau, land caltrop, L A N D C A L T R O P S, land caltrops, land caltrops. Idan kai googling ɗinsa za a ganta, wata ciyawa ce da damuna wacce take shimfiɗo a kan doron ƙasa haka, ta koriya shatak, muddin inda da damuna ne zuwa kaka. Tana da waɗansu ƙayoyi masu dafin tsiya, suna da dunguna a jikinsu, kowane dungu ƙaya ne. Idan ka taka babu takalmi sai ka yi tsalle. Shi yasa ma ake ce musu, ake cewa ciyawar tsidau. Wannan yana daga cikin manya-manyan ciyayi waɗanda a duniyar magunguna suke da wata daraja da ake ce masa adaptogenic remedies. Adaptogenic remedies a herbal world, wato a duniyar maguna na gargajiya ba na asibiti ba. Idan aka ce adaptogen, waɗansu magunguna ne ɗaiɗaiku a cikin dubban magunguna waɗanda suke ayyuka kamar haka. Na farko, idan suka shiga jiki za su yi balancing ɗin abun da suka gani ne na tawaya. Misali, a endocrine system ɗinka, idan an samu waɗansu hormones ɗin sun haura ko sun yi ƙasa, to za su daidaita sahunsu. Duk inda aka samu waɗansu fluid, waɗannan sun samu matsala, to za su daidaita su. Sannan kuma za su yi raising ɗin hormone system ɗinka. Sannan kuma za su yi fighting ɗin stress na ƙwaƙwalwarka da ka samu, tunda muka ce a cikin symptoms ɗinsu akwai nervousness, wato samun zautuwa ko kuma ka samu ka dinga jin damuwa haka kurum. To sukan wannan a cikin sinadaransa ɗin yana da sinadarai da suke daidaita matsalolin ƙwaƙwalwa. Sannan kuma abu na gaba, yana daidaita metabolism. Shine ake cewa adaptogenic remedies. Yan kaɗan ne a cikin duniyar magani. To albishirinka, kai ɗan uwa, ke yar uwa da ke da wannan matsala ɗin, wannan magani ɗin yana daga cikin magunguna waɗanda ake ce musu adaptogenic remedies. Wannan magani idan aka same shi, gaba ɗayansa ake so a yi amfani da shi, whole ɗinsa, a tugo shi da ganyensa da ƙayarsa da jijiyoyinsa da tsumagunsa, duka za a mutsuka su Ko kuma idan aka daka ko a daka shi, in daka shi aka yi, a ɗauki teaspoon guda a saka a ruwan zafi, a samu zuma rantsatsiya a saka, sai a gauraya, sai a sha. Ko kuma idan tafasa shi aka yi, a yabi wani ɓangaren sa a tafasa, a tace, a sa zuma a sha, a yi da safe, a yi da rana, a yi da dare. Insha Allahu zai taimaka maka, zai taimaka miki waɗanda suke da wannan matsala ɗin. Wannan kina ɓangaren ainihin land caltrop ko kuma tsidau. Abu na gaba shine itacen gabaruwa wanda ake ce masa Acacia nilotica. Acacia nilotica, ganyen gabaruwa ko sassaƙin gabaruwa, shi ma yana daga cikin magungunan da suke taimakawa wanda yake da matsalar istimna'i, ta hanyar tafasa ko ganyen ko sassaƙin, shi ma a tace a saka zuma a sha, a samu tambulan ɗaya a saka zuma mai kyau a tace a sha. Wannan na daga cikin maganin da ke magance wanda yake da irin wannan matsala ɗin, ko mace ko namiji. Waɗannan su ne a ɓangaren wato magungunanmu na gida. Sannan akwai kuma wani wake da ake ce masa velvet beans. Velvet beans, V E L V E T, sai bean, beans wato wake. Wani wake ne baƙi irin. Ni ma ina daga cikin masu noma shi. Bara a ce wake ne ɗan waje ba, a'a, tunda a gida Najeriya nan ma ana noma shi, har ma ana sai da shi a kasuwa, musamman a wajen masu sai da seeds, wato tsabobi na abinci ɗaiɗaiku haka ana samun waɗanda suke sai da shi. Ni ma nan ina daga cikin masu noma shi. Shi wannan wake ɗin yana daga cikin magungunan da suke maganin istimna'i, saboda a cikinsa akwai wani sinadari da ake ce masa L-dopa. Wannan sinadarin yana daidaita matsalolin ƙwaƙwalwa, yana daidaita matsalolin gaɓoɓi na jiki gaba ɗaya, musamman ainihin mazakuta ko wani abu. Shi wannan waken aka same shi baƙi irin yake, za a gan shi. Idan baka san shi ba, ka yi googling ɗinsa, ga spelling ɗin sunan: V E L V E T, sai wato velvet, sai beans wato B E A N S. Wannan waken in aka same shi, to kafin a yi amfani da shi akan dafa shi ne tukunna. Idan aka dafa shi sai a ɓare ɓawonsa. Idan aka ɓare ɓawonsa, to za ka iya cinsa haka, amma ya dahu lugub. In ya dahu lugub ne aka ɓare ɓawonsa, sannan sai a sake dafa shi kuma. In ya so, in za ka saka masa abubuwa kamar irin su man gyaɗa ko masu nama, su ganyaye, su tattasai, tumatir da sauransu, in ka ci shi haka shi ma zai dinga taimaka maka akan wannan. Ya kasance a ce kullum kana dafa shi kana ci, to zai dawo da kai hayyacinka, zai dawo da ke hayyacinki a dalilin istimna'i. Wannan su ne itatuwa guda uku waɗanda za mu iya bayarwa. Ai ko shaidun in ka ba da shaidu uku sun yi. Wannan kenan. Sannan abu na gaba maguna ne na waje. Akwai valerian wanda ake ce masa jatamansi. Dama valerian shahararren magani ne wanda yake magance matsaloli da yawa, musamman zautuwa ta ƙwaƙwalwa, ko hatta mahaukata mun sha ba su valerian su warke, wanda suke sambatu, wanda suke faganiya, wanda suka shiga wani yanayi haka na wato taɓuwar ƙwaƙwalwa. To yakan daidaita mizaj ɗin mutum, wato system ɗin mutum kenan. Ana ce masa valerian. Malaman addini a cikin littattafansu suna ce masa sumbulu tip, sumbulu tip. To wannan shi ma yana taimakawa kan wannan. Abu na uku shine, na biyu kai a ɓangaren magunguna na waje shine nutmeg. Nutmeg wani spices ne, ana sai da shi a su ha supermarkets ana sai da shi. Kamar misali in ka je supermarkets musamman irin na Inyamurai, hatta irin na ga shagunan masu irin masu herbal ɗin sun fara sai da shi. Shi wannan ana yana nan kamar ƙarago ne haka, kamar ɗan goruba ne haka, ɗan cikin goruba haka za a gansu a cikin leda an sila su, suna da tsada. Don ainihin rabona dai a baya can, wato ledarsa tana kai 8,000, wataƙila yanzu ta kai 10 ma. To za ka samu ƙwaya ɗaya ka kwankwaɗa shi, kai tafasa shi, kai tea ɗinsa, sai ka sa zuma sai ka sha, kai haka sau biyu, zai taimaka maka, zai taimaka miki a matsalar istimna'i. Muna fata abin da muka faɗa Allah sa a yi amfani da su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.